لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, cikin abin da muka saba yi na haɗuwa da ku a cikin wannan shirinmu mai taken Mabuɗan Alkhairi, Mafatihul Khairat, wanda a farkon fari muka ɗauki wannan littafi mai albarka, littafin Al'usulu Sitta, tushe guda shida na addini, ginshiƙai guda shida na addini, wanda Allah Ta'ala ya yi ta magana a kansu yana nanatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa ingantattu shi ma ya ta magana a kansu, ya fito da al'amarin su fili ta yadda kowa ma zai iya fahimtan saƙonsu. Amma kuma ta gefe guda in ka duba sai ka ga wasu daga zakakurai na duniya a jiya da yau sun kauce musu, sun kuskure ga barin bin daidai a cikinsu. Shi yasa malam ya ga akwai bukatan a fito da waɗannan lamura fili, a kawo wani abun ayoyinsu da hadisansu don a fahimci bayanin Allah dalla-dalla akan wannan lamari, sa'an nan kuma a ƙara fahimtar ƙudurar Allah akan bayinsa da yadda shi yake rubuta musu shiriya ko kuma akasin haka. Wanda ya kauce ya zama bai bi waɗannan al'amura ba bayan yadda bayani yake dalla-dalla a fili a kansu, to lallai kawai ƙaddarar Allah ce ta haushi, kuma dama duka bayansa suna nan tsakanin shiryayye da ɓatacce. Man yasha illahu yudlil wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Ba kwakwalwanka ne ko tunaninka ko iyawanka yake sa ka zama shiryayye ba, a'a, wanda Allah ya ga dama da nufinsa shikenan sai ya batar da shi, wanda ya ga dama kuma sai ya dora shi akan tafarkinsa madaidaici. Lallai a majalisinmu guda huɗu na baya, wadda yau shine na biyar da izinin Allah, mun karanta muƙaddimin wannan littafi mai albarka, Al-Usul As-Sitta. Muka ce mawallafinsa kuma shine mai Al-Usul Thalatha, wato al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi rahmatullahi alaih, malamin nan da ya rasu a shekara ta 1206. Ya yi wallafe-wallafe da yawa, daga ciki akwai Al'usulu Thalatha, shine ya fi shahara. To ga kuma wannan shi ma Al'usulu Sitta. Kuma mun karanta abin da ya ambata dangane da asali na farko, tushe na farko, ginshiki na farko, shine inda yake cewa ikhlasu dini lillahi wahda. Sai dai ba mu gama ta'aliki da sharhi da bayani akan wannan magana ba, wadda hakan ya hukunta muke sake tattauna akan wannan lamari a wannan darasi. Allah mana jagora. Malam yake cewa abu na farko wadda muhimmin lamari ne, bal don shi Allah Ta'ala ya halicci dukkan halittunsa, don shi, don mutane su tabbatar da shi Allah Ta'ala ya turo dukkan manzanninsa, don wannan Allah Ta'ala ya saukar da dukkan littattafansa, don wannan lamari wato Allah ya raba mutane zuwa ga muminai wadda za su tafi zuwa ga yardar Allah da aljannansa, da kuma wasu wadda su kuma kafirai wadda in sun mutu za su tafi zuwa ga fushin Allah da azabarsa. To a taƙaice al'amarin tauhidi da tsarkake ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala da nisantan haɗa Allah da wani a cikin abin da haƙƙi ne na Allah ko sifa ne keɓantacciya ta Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan lamari a cikin Alƙur'ani bayaninsa dalla-dalla yake, balma za ka ce mafi yawan Alƙur'ani ya zo ne don fito da wannan al'amari fili, don ya zama wadda zai halaka ya halaka tare da hujja, tare da cewa abubuwan a fili suke. Liya halika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Wadda zai rayu rayuwa ta musulunci shi ma kaga ya rayu wato akan hujja, akan dalili. Shi kuma wanda ya halaka shi ma ga hujja amma sai ya kauce masa. Shi yasa Allah Ta'ala yake cewa lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Yace wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Kaga ana ta maganan hujjoji, sai da suka zo a nan suka kauce wa daidai din, a nan suka zama ba su yi tauhidin ba, sun kama shirka, saboda mushrikan Ahlul kitabi da kuma sauran mushrikai na yankin Laraba a lokacin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su zama wato sun yi nesa ga daidai suka kama abin da yake kishiyantansa ba, sai da hujjoji suka zo, aka turo manzo wadda yana karatun littattafa, yana karatun fefofi masu tsarki wadda a cikinsu akwai hukunce-hukunce da dokoki na shari'a wadda suke a bayyane. To kaga an turo manzon ya zo ya yi bayanin al'amarin da suke kansa na shirka, da cewa su bar shirkan nan su dawo zuwa ga tauhidi, su bar rarraba kai su dawo zuwa ga haɗin kai.
Duk an zo an musu wannan bayani dalla dalla, amma sai suka ajiye shi gefe guda. Shi yasa ya ce wa ma tafarraqa alladhina utul kitab illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ba umurce su ba sai da su bauta wa Allah. Abinda aka yi umarni a waɗannan mutane Ahlul kitabi wal mushriki shine illa liya'budu Allah, ayi bauta wa Allah ana masu tsarkake ibadar ga Allah, mukhlisina lahu ad-din, hunafa, mutum ya karkace ga barin shirka ya miƙe zuwa ga tauhidi, wa yuqimu sala, sa'an nan an umarce su da tsayar da sallah, wa yu'tu zakka, da ba da zakka. Allah ya ce wa zalika dinul qayyima. Wannan kuma shine miƙaƙƙen addini wanda koyaushe dama za a ce ka yi ƙoƙarin sanin tafarkin Allah miƙaƙƙe madaidaici, sa'an nan kuma ka rayu a kansa. Saboda in ka yi haka to shine fa Allah zai tayar da kai tare da waɗanda suka rayu akan wannan tafarki, ya maka kuma kyakkyawan sakamako a kiyama. Yayin da in mutum ya bauɗe a duniya bai san wannan tafarki ba, ya zama kawai shi yana fahimtar rayuwar kaman an zo ne don a ci a sha a yi wasu bukatu na duniya, rayuwa irin ta dabbobi, ci da sha da barci da zoke wa mata da sauransu, shikenan a irin wannan rayuwa a ɗan ji daɗi. Wallazina kafaru yatamatta'un wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Allah ya ce wan naru mathwal lahum. Kaga daga ƙarshe in sun koma Allah ta'ala zai jefa su cikin wutarsa, saboda kawai abin da suka yi ta yi shine ci da sha da jin daɗin duniya. Ba su fahimci akwai babbar manufa wadda don ita ne Allah ta'ala ya yi dukkan umarni, don ita ne Allah ta'ala ya yi halitta, don ita Allah ya halitta, don ita Allah ya umarni. Ita ce manufar abauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muka ce don wannan manufa Allah ta'ala ya yi halitta, kamar yadda yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Halittar mutane da aljanu Allah ya yi ne don su tabbatar da wannan manufa, ya umurce su, ya hana su, su kuma su yi aiki da umarninsa a matsayin bautawa Allah, su hannu da haninsa a matsayin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. To don hakan ya halicce su. Illa li'amurahum wa anhahum, ban halicce su ba sai dan in sa musu dokoki, in ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, sai mu ga waye zai bi ya samu sakamakon da aka tanada wa masu bi, waye kuma zai wato yi taurin kai, ya girman kai wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙi bin umarnin Allah, ya yi ta aukawa cikin hanin Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi hannun riga da waɗannan dokoki, shi kuma sai ya samu sakamakonsa shi ma gwargwadon aikinsa. To wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka. Allah ya ce wa zalika dinul qayyima. Don haka al'amarin ikhlasu dini lillahi wahdahu la sharika lah shine ginshiki na farko, shine tushe na farko da malam ya ambata, wadda yake cewa wa kaunu aktharil qur'ani fi bayani hadha al-asli min wujuhin shatta bi kalamin yafhamuhu abladul amma. To kaga batun a tsarkake addini wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, ba tare da an hada shi da komi ba, ba tare da an hada shi da kowa ba. Wannan kuma shine abin da kalma ta la ilaha illallah ta kunsa. Saboda in kan ce la ilaha, to nan kayi gamammen korewa ne, sai kuma illallahu shi kuma kayi keɓantaccen tabbatarwa. Ka kore cancantan bauta ga kowane abin da ake bauta masa, sai ka tabbatar da hakan ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, ba tare da ka haɗa shi da kowa ba. Don haka wannan shine babban umarni wadda kuma shi yake nuna wannan addini na musulunci. Duk wanda ya fahimce shi ya rayu a kansa, to lallai kaga ya rayu kenan akan addinin Allah. Kishiyan hakan kuma shine ka samu mutum yana yin bautawa Allah amma yana haɗa Allah da wani, ko kuma a ce baya ma bautawa Allah, yana rusunawa ne ga halittunsa, a taƙaice yana wasu abubuwa na kafirci, ko dai a ce shirka a matsayin kishiyan tauhidi. Saboda in an ce shirka shine gamawa da tarawa da haɗa Allah da wani, yayin da shi kuma tauhidi shine ɗayantawa da kuma kaɗaitawa, a ɗayanta Allah cikin haƙoƙinsa, a ɗayanta Allah cikin sifofinsa, a ɗayanta Allah cikin sunayensa, a ɗayanta Allah cikin duk abin da khisisa ne daga cikin khasa'is na rububiyya ko uluhiyya ko asma wa sifat. Don haka tauhidi kishiyan shirka ne, kamar yadda kafirci kuma ta gefe guda shi ma kishiya ne na imani da kuma tauhidi. Saboda duk wanda ya yi tauhidi to shine fa mumini, yayin da kuma wanda bai yi tauhidi ba ya zama ko ya yi shirka ko kuma ya yi wasu abubuwa na kafirci. Saboda wani abun in ka kalle shi kafircewa Allah ne da kin imani da abin da Allah ya ce a yi imani da shi, ko da kuwa babu gama Allah ɗin da wani a cikinsa. Don haka da kafirci da shirka su ne suke kishiyantan imani da tauhidi. To malam yake cewa in muna so mu gane wannan asali, mu san abin da Allah ya yi umarni, sa'an nan kuma mu san abin da Allah ya yi hani. Umarni na farko mai girma a cikin Alkur'ani Da kuma a cikin addinin Musulunci shine umarni kan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Suratul Baqara da Allah ya ba mu umarni na farko, ya hane mu kuma da hani na farko, to umarnin akan tauhidin Allah ne. Na biyu kuma shi hanin shi kuma akan bayi su hannu daga shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Anan Allah ta'ala yayi hani na farko, fala taj'alu lillahi andadan, umri na farko kuma ubudu rabbakum, ya ce ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halitta ku, ya halitta waɗanda suka zo gabaninku. In kun yi haka shine za ku zama mutanen da suka samu wiƙaya, suka samu kariya daga faɗawa fushin Allah da azabarsa, ta yadda za ku tafi zuwa ga yardan Allah da kuma ni'imominsa. La'allakum tattaqun, ko ka fassara shi cewa in dai kuka yi ibadar Allah subhanahu wa ta'ala, tabbas nan la'alla ma'ananta shine tabbaci take bayarwa, ba wai tsammanin ku in kun yi hakan za ku samu wiƙayar ba. Sai dai in ibadar kun yi ta kuma ba ku yi ikhlasi ba, ko kuma kun yi ibadar amma sai ba ku yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to nan ba ku yi ibadar ta fiskan da Allah ta'ala ya ambata ba. Don haka duk wanda irin wannan ibadan yana nan shi a karan kansa yana nan a matakin taraddadi da zaton ko ya iya dacewa da kyakkyawan sakamako kuma kishiyan haka. Kuma haka ake so ma ko da mutum ya yi iya ƙoƙarinsa wajen koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan wajen tsarkake niyya, shi ta ɓangaren sa yana jin cewa da waɗannan ayyukan da yake yi la'alla dai zai faɗa cikin rahamar Allah subhanahu wataala. Amma Allah yana da tabbaci, kuma ya ba mu tabbaci cewa duk wanda ya bi tauhidin nasa to sakamakonsa wato tabbas zai samu wiqaya, shine kariya daga faɗawa fushin Allah da azabarsa. Don haka Allah ta'ala yake cewa ku yi haka, wato bautawa ubangijin da ya halitta ku kuma ya halitta waɗanda suka zo gabaninku. Sai ya ci gaba da ambato aikin ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, wanda ake ce ku bauta masa fa ba wai wanda soye-soyen zuciyanku yake kiran ku zuwa ga bauta a gare su ba ne na ababen da ake bauta musu koma bayan Allah. A'a, wanda za ku bauta masa shine wanda ya halitta ku, shine wanda ya halitta al'umman da suka zo gabanin ku, shine kuma wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗi, wanda in ka so kawai haka, ko da baka da tabarma ko da baka da katifa, kana jin barci shikenan sai ka kishin gida ka ɗora kwiɓinka akan ƙasa, saboda Allah ta'ala ja'ala lakumul arda firashan, ya sanya ƙasa ta zama shimfiɗi a gare ku. Kuma sau da yawa zaka ga mutum kawai ya ɗan yi matashiya da hannunsa ya kwanta akan ƙasa, wani lokaci ma sai ya ce maka ai ya fi tafiyar da gajiyar da take tare da shi ko akan wata 'yar tabarmarsa da sauransu. To a taƙaice Allah ya sanya mana ƙasa ta zama shimfiɗi, kuma ya sanya ta ta zama a wani yanayi da muna iya tsayawa a kanta, mu zauna a kanta, mu yi barci a kanta, mu gina gidanmu a kanta, mu gina masallacinmu a kanta, mu gina makarantunmu a kanta, mu gina duk ababe na rayuwa, more rayuwa a kanta. Ta zama kararan tabbatacciya. Ya sanya duwatsu sun zama tike sun riƙe ta, don haka bata zama tana raurawa da mutane, kana zaune a ɗakin ka gaji ana girgizan ƙasa kana ƙoƙarin faɗawa cikin ƙasa ba. A'a, Allah ta'ala ya mana ƙasa ta zama shimfiɗi, ta zama kuma matabbata da komi muka ɗora a kanta. A mafi yawan lokaci in ba dai wata jarabawa ta Allah ta zo a wannan unguwa ko a wannan gari ba, sai a ce an yi girgizan ƙasa, ko kuma a wannan gidan ya rubta ya yi ƙasa da masu shi, kamar yadda Allah ya yi umarnin ƙasa ta kama Ƙaruna, inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim. A kisarsa Allah ta'ala ya yi umarnin cewa ƙasa ta rubta da shi, kamar yadda a wata ayan yake cewa fa kullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Cikin azabobi da Allah ya yi wa waɗanda suka kangare suka bin dokokinsa, akwai wanda Allah ya sa ƙasa ta kama shi. To a taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala shine ya sanya ƙasa ta zama shimfiɗi, wasama a bina'an, sama kuma Allah ta'ala ya gina mana ita a yadda ake ganinta, waj'alna sama'a saqafan mahfuza, ya zama kamar rufi ne kiyayayye tsararre da tsarewan Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum an ayatiha mu'ridun. To Allah ta'ala a nan yana ta gaya mana ayyukan da shi ɗaya yi su, daga ƙarshe sai yake cewa to wanda ya yi waɗannan ayyukan kuka samu maslahohinku na duniya da na addini a cikinsu, ya halitta ku, ya halitta waɗanda suka zo gabaninku, ya sanya ƙasa ta zama shimfiɗi, ya sanya sama ta zama rufi Ta zama gini. Sa'an nan wa anzala minas sama'i ma'a, daga girgije kuma shine as-sama nan Allah ta'ala sai ya ta saukar da ruwa daga wannan girgije din. Sai ƙasa kuma fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai Allah ya fitar da dangogin 'ya'yan itatuwa daga ƙasa din dan ya zama arziki a gare ku. Cikin ayyukansa aiki na biyar a cikin jerin ayyukan da ya ambato shine saukar da ruwan sama. Aikinsa na shida shine fitar da tsirrai, saboda ba ruwan ne yake fitar da tsirrai ba, Allah ne fa akhraja bihi, da wannan ruwan Allah ta'ala yake fitar muku da dangogin ababen ci na 'ya'yan itatuwa da bishiyoyi da sauransu don ya zama arziki a gare ku. To bayan Allah ya faɗi ayyukansa wadda shi kaɗai ya keɓanta wajen yin su ga bayinsa, sai yake cewa to a shi za ku yi bautan, kada ku haɗa Allah da kowa. Sai ya hani kan kishiyan wato tauhidi wanda shine shirka. Shi yasa ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sanin cewa su kishiyoyin ba su cancanci abin da Allah ya cancanta na bauta ba, ba haƙƙinsu ba ne, ba wato abu ne da ake fuskantar da shi zuwa gare su ba, sai ga mai son zuciya, sai ga jahili, sai ga wanda bai fahimci haƙƙin Allah ba, sai ka ga yana jin cewa ai baka isa ka je wajen Allah kai ɗaya ba, baka isa ba sai ka samu wanda zai maka iso. Don haka da irin waɗannan shubuhohin sai malaman banza, malaman bidi'a, malaman da suke jan mutane zuwa ga shirka, sai su ɗauki Allah kamar wani sarki ne da ba a shiga kansa sai ta hanyar wato yarimansa, sai ta hanyar wazirinsa, sai ta hanyar wasu muƙarrabansa. Kaiwa da za ka shiga wa Allah kai ɗaya, bayan Allah yana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. To irin wannan bayanan kuma malam bayan ya dunkula mana su a nan sai ya koma ɗaya littafin nasa Kashfu Shubuhat, irin shubuhohin da waɗanda suke jan mutane zuwa ga adawa bautan kaburbura, a ce a tafi hubbarin wani ko hubbarin wani a cikin ƙasa ko kuma wajen ƙasa, ana ƙoƙarin roƙon wani Allah, bayan Allah a al'amarin roƙo ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina suka tambaye ka ina nake, ka ce ni ɗin nan fa a kusa da su nake, ina amsa addu'ar mai addu'a a lokacin da ya roƙe ni, ba a nesa nake ba. Suna cewa a qaribun rabbuna fanunaji am ba'idun fanunadi. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya cewa Ubangijinmu kam a kusa yake, sai mu gana da shi, wanda yake kusa da kai sai ya zama abin da za ka yi na magana da shi da za ka yi, za ka yi ta a cikin natsuwa, sai ya zama kamar ganawa, wanda yake nesa ma ba zai ji abin da kake faɗa wa wanda yake kusa da kai ba. Ko kuma nesa yake, in za mu kira shi sai mu masa ƙolo muna ya Allah, ya Allah, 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 irin yadda ake yi ɗin nan. Sai ya ce a'a, idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, ka ce ni ɗin nan a kusa nake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wasu suna ɗaga sautin su suna kiran Allah ya ce ya ayyuhan nas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba innama tad'una sami'an basiran qariban innal ladhi tad'unahu aqraba ila ahadikum min unuqi rahilati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ya ku mutane, ku tsagaita wa kanku, don me yasa kuke kolon Allah, ba a nesa yake ba, lallai wanda kuke roƙonsa a kusa yake da ku, don haka ku tsagaita wa kanku. Innama tad'una sami'an, wanda kuke roƙo mai ji ne, basiran mai gani ne, qariban a kusa da ku yake, kamar yadda ayan ta ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. To hadisin nan sai ya zama yana tafsirin wannan aya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuna roƙon mai ji ne, mai gani ne, makusanci ne. Yana cewa innal ladhi tad'unahu, wanda kuke roƙonsa, aqraba ila ahadikum min unuqi rahilati. A lokacin da kake kan taguwarka, kake kan raƙumarka, kana jin kana kusa da ita saboda ka ɗora sashinka akan wuyanta. To lallai wanda kuke roƙo ya fi kusanci zuwa ga ɗayanku fiye da wuyar raƙumar da yake kanta. Don haka a bi abubuwa na addini kamar yadda Allah ta'ala ya shar'anta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya koya mana. Al'amarin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala ibada ce mai girma. Allah ya yi bayanin yadda yake so a yi ta. Aya ta ƙarshe a cikin Suratul Araf, Allah ta'ala yana cewa innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Allah ta'ala yake ce lallai waɗanda suke wajen Ubangijinka ba sa girman kai ga barin bautansa, suna bautawa Allah, su mala'iku kenan, sa'annan suna masa tasbihi, kuma ga Allah ɗin suke yin sujjada. Sa'annan yana ce mana a roƙi Allah, ud'u rabbakum tadarruan Wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wala takun min al-ghafilin. Yana cewa lallai ku roki Ubangijinku a wani yanayi dunal jahri min al-qawl, wato ba wai ka ɗaga sauti kai ta bayyana wato sautinka ake so ba, a kai dunal jahri min alqawl, ƙasa da bayyana zance, ka yi shi ka san me kake faɗa, tadarru'an, kana cikin kankan da kai, wa khifa, kana mai tsoron za a ma karɓi addu'ar taka ko ba za a karɓa ba, a'a, ibadar da kake yi Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Duk lokacin da zaka yi ibada a ce soyayyan Allah shi ya jagorance ka zuwa ga bautan, sa'an nan ka zama kana yin sa cikin kankan da kai wa Allah, babu jin cewa ai kai ne kai ibada kaza, kai kai kaza, kai kai kaza, don haka ku kuna ma bin Allah bashi ne, kamar yadda wasu wawaye jahilai suke faɗa dangane da Allah cewa su in sun yi istighfarin ma ba zai samu wani laifi da suka yi ba balle ya kona shi, don haka ku kuna bin Allah bashi ne. Shi yasa irin wannan wa zai tattaro wata tawagarsa da jama'arsa duk ya je kawai ya buɗe ma ƙofar aljanna, masu laifi din duk ya ce a shigar da su. Mala'ika yana ƙoƙarin tarewa, yana ce waɗannan masu laifi ne, yana a'a, baka isa ba, sai ya cusa waɗannan mutanen a aljanna. Mala'ikan ya je ya gaya wa Allah. Haka suke yaɗawa fa da Hausar mu, ba wai amma littattafansu da suke ɗaukowa daga waɗanda suke wani abu na tsaurin wato da rasar kunya da rashin ladabi wa Allah subhanahu wa ta'ala da rashin sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala, ko wanda suka rubuta irin waɗannan ma'anoni. To akwai kuma wanda sun kai suna faɗa, ana sawa a gidajen rediyo daban-daban da sauransu, ka ji mutum yana magana cewa mala'ikan da ya je wajen Allah ya ce to wane fa mun yi ta turka-turka da shi, dole sai ya sa wane aljanna, na ce a wane wuta za a tafi da shi da sauransu, ina wane to mu ƙyale shi kawai. Kamar dai wato irin waɗannan mutanen sun fi ƙarfin Allah, sun fi ƙarfin mala'ikun da Allah ta'ala ya tanada don su azabtar da wanda ya cancanci azaba. To kaga wannan duk rashin sanin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Inda mutum ya dawo ga littafin Allah, ya dawo ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ga yadda annabin sallallahu alaihi wasallam yake koya mana girmama Allah da ladabi wa Allah a cikin addu'o'inmu da zikirorinmu, kamar yadda wannan ayan take cewa ku roƙi Ubangijinku tadarru'an wa khifa wa duna al-jahri min al-qawl, ku yi hakan bil ghuduwi wal asal, a safiya da maraice, wala takun min al-ghafilin, kada ka kasance daga cikin gafalallu wanda ba sa ambaton Allah. Don haka dai batun ikhlasin addini wa Allah da tauhidi wa Allah shine farkon umarni a cikin Alkur'ani, yayin da kishiyansa kuma shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala shine farkon abin da aka fara hana mu aikata shi a cikin Alkur'ani. Sai kuma sauran umarni da suka zo a cikin Alkur'ani na ayi sallah, na ayi zakka, na ayi azumi, na ayi aikin hajji a matsayin rukunin musulunci, sa'annan ayi biyayya wa iyaye, a ba wa iyaye haƙƙinsu, ka bauta wa Allah, ka yi kuma godiya wa iyayenka, kamar yadda wasu ayoyin suka ambata: anishkurli wali walidayka ilayyal masir, u'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Umarni da dama dai a cikin Alkur'ani, amma dai wato wanda ya zama bakan damiya kuma na farkon fari shine umarni akan tauhidi da umarni kan ikhlasi. Malam bayan ya faɗi wannan sai ya ce Qur'ani mafi yawansa ya zo ne don ya tabbatar da wannan al'amari, tauhidi wa Allah subhanahu wa ta'ala da ikhlasi, da kuma wato hana mutane shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine kishiyan tauhidi. Kuma an yi ta waɗannan bayanan min wujuhin shatta, fiskoki da yawa, bi kalamin yafhamuhu abladul amma. Sai ya ce amma abin takaicin, bayan bayanin a fili yake, thumma lamma sara ala aktharil ummati ma sar, yayin da abin da ya kasance dangane da mafi yawan al'umma ya kasance na cewa Allah ya kaddara wa mafi yawan mutane ba za su zama akan tafarki miƙaƙƙe da Allah ya nemi a fahimce shi kuma a rayu a kansa ba. Don haka sai mutane kawai suka kama bin soye-soyen zuciyansu sakamakon jagorancin shaidan, wanda Allah yake cewa la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala ya faɗa a cikin hadisin kudusi: inni qad khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum. Allah ya ce lallai na halicci bayina gaba ɗaya za su tafi ɗoɗar akan hanya da tafarkin tauhidi, amma fajtalathum shayatin, sai shaidanu suka wabce su, suka ja su, suka jagorance su, faharrafuhum an dinihim, sai suka sa suka kauce gabarin addinin su, wa amaruhum an yushriku bi ma lam unazzil bihi sultana, sai shaidanu suka yi ta umurtan su da su yi shirka wa Allah, wanda kuma babu dalili akan shirka da bawa zai yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. To a taƙaice, inda ba dan an canza wa mutane fitrarsu ba, In za a haifi mutum a ƙyale shi a wani yanayin da babu wani abu daga waje da zai zo ya masa tasiri, shaidan ba zai canza shi ba, ubansa ba zai canza shi daga fitra ta Allah da khilqa ta Allah ta farko, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala al-fitra, fitratul islam. Kowane abin haihuwa, kowane ɗa, namiji ne ko mace, ana haifansa ne akan bin addinin musulunci. Amma iyayensa guda biyu za su zama dalilin ya kaucewa addini, ya kama yahudanci ko ya kama nasaranci ko ya kama addinin majusawa. Haka dai lamarin yake kasancewa. Don haka yayin da abin da Allah ya kaddara din ne ya kasance dangane da al'umma na cewa za a samu da yawa wanda za su bauɗe su ƙi bin tafarkin Allah din, azhara lahum ash-shaytanu al-ikhlas fi surati tanaqqus as-salihin wa at-taqsir fi haqqihim. Wallahi sai shaydan ya bayyanar wa mutane cewa in ka tsaya kana ta ɓaɓatun jama'a ku yi ikhlasi wa Allah, jama'a ku yi tauhidin wa Allah, ana ta kawo ayoyi, ana ta hadisai, to sai su ji abin da kake yin ɓaɓatu ne, abin da kake yin ɓata lokacinka ne. Ai abin da kake yi su a wajensu shine ka ɗauki salihan mutanen nan a matsayin ba su da wata kima, ba su da daraja, kana wato zubar musu da kimansu, kamar naƙasa da mayar da su ba komi ba, bayan kuma kana kiransu ne su ba da babban haƙƙi, babban wato haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan kuma da taksiri wajen ba su haƙƙinsu. Sa'an nan azhara lahum shirka, in kuma kai wato ka tsawatar wa mutane kan al'amarin shirka, sai shaidan ya bayyana wa mutane cewa hakan ai wato mahabbatu salihin wa ittiba'ihim, cewa duk mai son salihai, mai bin su, to zai yi waɗannan ababen da a haƙiƙanin su kuma shirka ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. To a taƙaice shine halin da mafi yawan mutane suka samu kansu, sai suka bar tauhidin Allah. To al'amarin dai tauhidi shine babban umarni kuma na farko, al'amarin shirka shine babban hani kuma hani na farko a cikin Alkur'ani. In mun zo akwai yar ɗaurayar da za mu yi, sai mu shiga wato majalisi ko kuma asali na gaba da izinin Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu wannan lokacin, Allah mana jagora, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidinsa, ya rayar da mu akan sa, ya kashe mu akan sa, ya samu yi tarayya da jagororin bayi a al'amarin tauhidi, wato annabawan Allah da siddiƙai da shahidai da salihai. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdillahi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.